Shugaban ƙungiyar bleaching na 'yan Najeriya da mata da maza, yau ku fito, an zo kanku. Wadata ya nuna an cewa 75% na matan Najeriya suna yin bleaching, kuma sannan duk Afirka ba inda ya kai matan Najeriya bleaching. Wayyo Allah! Mutane da yawa suna amfani da kayayyakin bleaching kamar su mai, sabulu, ƙwaya, har laser therapy ma, wai wani chemical wanda yake ɗayo fatar mutum. Duk ana yin haka ne don a ƙara haske, don a society ɗin ma ana ganin mai haske shine mai kyau. To, wannan dai babu wani amfani da yake da shi a jikin mutum sai dai illa. To, kafin mu duba, za mu ga me ya sa hasken mutum ya bambanta. Allah yayin da ya yi yana da kala-kala ne fatar jikin mu kala biyar. Na ƙarshe wanda muke kiransa laser layer, akwai wasu cell da ake cewa melanocyte. Aikin wannan melanocyte ɗin shine yake samar da wani chemical wanda ake ce mashi melanin, kuma wannan melanin shine yake sa fatan mai duhu. Fatan ita shine da number of melanocyte da muke da shi shine yawan dukansa a yawan su ne a kowa. Bambanci yana zuwa ne amount of melanocyte da melanocyte ɗin ne da yake yi. Mu baƙaƙe melanocyte ɗin nan yana yin wani melanin ne da yawa, Turawa kuma melanin ɗin su ba sa yin wannan melanin ɗin da yawa. Albinos kuma akwai wani genetic mutation wanda yake sa melanocyte ɗinsu ba sa aiki, su ba sa yin wannan melanin ɗin, ko kuma melanin ɗin da ake yi ƙanƙani ne yanda baya ma fito da kala. To, shi ko wannan melanin ɗin yana da babban aiki a jikinmu. Aikin shi yana zuƙe wani abu ne da yake UV light da yake zuwa daga hasken rana, kuma wannan yana iya sa skin cancer. Wannan melanin ɗin kare mu yake, shi sa baƙaƙen za ba ma samun skin cancer kamar Turawa. To, mu dai duhun rufin asiri ne. Idan mutum yana bleaching, yana yin wani abu guda biyu: ko yana rage amount melanin ɗin da yake melanocyte ɗin da ke producing, ko kuma yana rage number of melanocyte ɗin da yake da shi. A taƙaice, kayan bleaching nan suna rage wasu abubuwa da suke sa jawo matsala. Melanin ɗinmu shi ne ke kare mu da skin cancer. In mutum yana bleaching, yana ƙara risk ɗinsa ne na yana increase na matsala. Kayan bleaching yana sa wani metal zai iya sa mutum ya rashin lafiya har ya taɓa mashi ƙoda ma. Ƙasashe da yawa kamar su America suna regulating kayan bleaching masu abu da yawa ciki kuma su banning production. A Najeriya kuma ba lallai muna da wannan abun ba. In mutum yana yin bleaching, yana iya sa mashi wani abu ochronosis. A kayan bleaching masu hydroponic ochronosis wani condition ne yake sa fatan mutum ta wani baƙi-baƙi. Kun ga a garin ba an nemo rama. Sai wani abu kuma, akwai wani abu contact dermatitis. Wannan skin reaction ne, fatan mutum zai zo ya fara ƙuraje, ya ja, ya fara ƙaiƙayi. Sannan akwai abin da ake cewa skin reaction, kamar pimples ne. Akwai facility a ciki wanda yana iya jawo pimples, sannan yana jawo Cushing syndrome. Kar ku je ku yi bincike a kan menene Cushing syndrome. Asali ma fa a bleaching ɗin nan ana sawa masu psoriasis ne da masu eczema, amma mu kuma mun ɗauke shi kamar kwalliya saboda illolin da bleaching yake mutane. Yanzu an fara amfani da wasu abubuwa daban kamar su kayan da suke blocking tyrosine. Tyrosine wani abu ne da jikin mutum yake buƙata in zai melanin, kamar masu kuma injection. Duka waɗannan ba a yi establishing ɗinsu ba, meaning nan gaba ba a san side effect ɗin da za su iya jawowa ba, saboda har yanzu ba a ƙure amfani da shi ba tukuna. To, babu wani bleaching product da za a ce 100% safe. Abin dariya, kai baƙin mutum kana so ka zama bature, kai kuma bature kana so ka zama baƙi, saboda su ma Turawan suna yawan yin wani abu don su yi duhu. Akwai celebrity da yawa da suke zuwa su tanning, su kitso, sai su kamar su Afirka ne, bayan su asalin su Turawa ne, kuma su ma karan kansu Turawa ne suna so su zama baƙaƙe. Gaskiya bleaching dai a kiyaye, abin ya yi yawa, kuma usually ana so ana sa maza ne mata su yi, saboda ana ganin kamar farar mace ta yi kyau. Ashe har da maza ma yanzu suna bleaching. A daina sa mata su dinga ji kamar su sai sun yi fari. A yi haƙuri. Sadiq So TV, ku ci gaba da kasancewa tare da mu, muna tare da ku da yardar Allah.